Wannan shine ƙasar na huɗu kenan ko za mu shiga. To idan ba a manta ba, a farkon ƙasar na uku, ko mu ce a ƙarshen ƙasar na uku, muna bayani ne akan wannan gurɓataccen ruwa da yake zuwa a sufura ko kuma kudura. Muka ci wani gurɓataccen ruwa mai zuwa kamar ruwan ciwo, ko kuma yana da launin kamar ruwan ƙwai gurɓatacce da baƙi-baƙi a ciki. Muka ce idan mace ta gan shi a farkon hailarta haɗe da hailar, ko a cikin hailar, ko a ƙarshen haila haɗe da hailar, hukuncin hukuncin haila. Amma sadda mace ba ta haila haka kawai sai ta gan shi, hukuncin hukuncin tsarki. In wancan da ta gani haɗe da haila, hukuncin hukuncin haila, saboda a hadisin na Aisha da makaranto, la ta'jalla hatta tarena al-qasaqal bayda. In ko ta gan shi cikin tsarki ba lokacin haila ba, hukuncin hukuncin tsarki, saboda hadisin Ummu Atiya, kunna la na'uddu sufrata wal qudrata ba'da duhur shay'a. Allah ya taimake mu. Saboda haka a nan al-Imam Ibn Hajar a sharhin Fathul Bari ya ƙoƙarin yana ishara ne wajen gwamawa tsakanin hadisin na Aisha, la ta'talna hatta tarayna al-qassata al-bayda, da kuma hadisin Ummu Atiya wanda aka ambata a cikin babi cewa kunna la na'uddu sufrata wal qudrata ba'da duri shay'a, bi anna dhalika, ay hadisu Aisha, cewa shi hadisin na Aisha mahmulun ala ma idza ra'at sufrata wal qudrata fi ayyam al haidi, shine idan ta ga sufra ko kudura a ranakun haila. Wa amma fi gairiha, amma lokacin da ba na haila ba, fa alama qalat Ummu Atiya, to shine za a ɗauki hadisin ko maganar da Ummu Atiya ta faɗa cewa la na'uddu sufrata wal qudrata ba'da duhri shay'a. In muka zan mun yi tsarki, to sufura da kudura ba mu ɗaukaka bakin komi, ma'ana hukuncin ta hukuncin tsarki. Wa hadisu Aisha allazi ashara ilaihi, hadisin na Aisha wanda Ibn Hajar ya ishara zuwa gare shi, huwa ma allaqahu al-Bukhari jaziman bihi qabla hadha al-bab, shine wanda Imam al-Bukhari ya kawo shi mu'allaqan kafin wannan babin, annan nisa'a kunna yab'athna ilaiha bid-darajati, cewa matan sahabbai sun kasance suna aika mana na Aisha da ‘yar tasa shay'un takhshina bihi al-mar'a lita'rifa hal baqiya min athri al-haid shay'an, wanda sun samu wani abu haka kamar auduga, sun dangwalo wannan kalan na sufura ko kudura na gurɓataccen ruwan, suna gwada mata ta ganin shin haila ta rage. Fi hal kursuf, a ciki akwai alƙutun auduga, fi har sufura, sun dangwalo wannan sufura ɗin. Fataqulu, sai na Aisha ta ce, la ta'jalna hatta tarayna al-qassata al-bayda, kakwai gaugawa sai kun ga wannan farin ruwan da ke zuwa ƙarshen haila. Wal qassatul bayda, shi wannan farin ruwan, ma'un abyad, wani farin ruwa ne, yadfa'uhu ar-rahimu inda inqita'il haid, mahaifa take tunkuɗo shi a lokacin da haila ta ƙare. Sai annau rabi, nau'i na uku daga cikin waɗannan ƙawari alal haidi, taqattu'un bil haidi. Kun ga mun yi magana akan ziyada au na ƙasir, kwanaki su ƙaru ko su ragu na haila. Muka ce duk sanda ga jini haila na nan, in jini ya ɗauke hukunci ya ɗauke. Sannan muka ce canjin lokaci, haila ta saba zuwa misali farkon wata, wannan karan ta zo ƙarshen wata, ko ta saba zuwa tsakiyar wata, wannan karan ta dawo farkon wata. Muka ce duk sanda jini ya zo hukunci na nan. To shi kuma wannan gabar, sannan muka yi maganar sufura da kudura wadda muka gama yanzu ko, cewa in ta zo lokacin haila hukuncin ta hukuncin haila, in ta zo lokacin tsarki hukuncin ta hukuncin tsarki. To shi ko wannan na gabar ta huɗu yana magana ne taqattun fil haid. Mace na haila misali, ta saba tana kwana 10, wannan karan da haila ta zo mata sai ta canza mata kala.
Za ta yi kwana 10 tana haila, amma kwana 2 hailan ya zo, sai ya ɗauke, bayan kwana 3 sai ya dawo, bayan kwana 5 kuma sai ya sake ɗaukewa. Haka ya taho ya ɗauke, ya taho ya dawo, yana zuwa yana dawowa. Wata ta kwana 3 tana yi, sai ya ɗauke kwana 1. In ya ɗauke kwana 1 kuma sai ya sake dawowa. Duka irin wannan yana faruwa. Haka zai ta mata har ta cika kwana 10 ta, sai ya ɗauke gaba ɗaya. To wannan shi ne mala yake nufi da taqattu'un fil haidi, bihaisu tara yawman daman wa yawman niqa wa nahaw dhalik. Kwatankwacin a ce kamar ta yadda mace za ta riƙa ganin yau jini, gobe tsarki da makamancin wannan. Ma'ana yau ta ga jini, gobe babu, jibi kuma ta ga jini haka, sannan kuma washe garin jibi ya dawo haka. Fahazani halani, waɗannan halaye guda biyu, waɗannan halaye ne guda biyu. Alhalul awwal, hali na farko, an yakuna hadha ma al'unsa da'ima kulla waqtiha. Akwai wadda ita jiddadan haka take, ba ta da wani lokaci na firi, ba ta da wani lokacin da take haila. Yau haila, yau jini, gobe ba jini, yau jini, gobe ba jini, kwana 2 jini, kwana 1 tsarki, makamancin haka. Ita ko da yaushe haka take, ba da take zama furi. Kun gane wannan? Fa hadha da mustihaba. To irin wannan jininta ya koma jinin istihaba. Yathbutu liman tarahu hukumul mustahaba, wadda take ganin wannan hukuncin ta hukuncin istihada. A ƙarshe za mu zo mu ji ita mai istihadan ya take, a hukuncin ta yake. Alhalin sani, shi ko hali na biyu, Allah ya ƙona mustamirran ma al'unsa, ya zamana bai zama ko da yaushe yana tare da mace ba, bal ya atiha ba'dul waqti wa yakunu laha waqtu tuhrin sahih. Wani lokaci zai zo mata, wani lokaci kuma sai ta zama tana da lokacin tsarkinta, kamar yadda muka yi bayani ɗazu. Misali, tana kwana 10, yau ya taho, an jima ya ɗauke, ya sake dawowa, gobe ya dawo, jibi kwana 1, 2, 3 ya dawo ya ɗauke. Da ta cika kwanakinta 10 sai ya ɗauke gaba ɗaya. To ita kuma mai irin wannan, قد اختلف العلماء رحمهم الله في هذا النقاء. To malamai, Allah ya musu rahama, sun yi saɓani game da waɗannan ranakun da bata yi haila ita wannan. Ina fata kun gane bambancin. Ita fa waccan ko da yaushe haka take, ba wata ɗaya ba, ba wata 2 ba, ba wata 3 ba, ba shekara ɗaya ba, ba shekara 2. Ita haka rayuwarta take: yau jini, gobe ba jini, kwana 2 jini, kwana 1 tsarki, haka take. To ita ce hukuncin ta hukuncin mai istihara. Amma ita wannan tana da lokacin hailarta, amma in hailar ta zo, wata rana ta ɗauke, wata rana ta dawo, har da ta gama kwanakinta na haila sai ta tafi gaba ɗaya. To ita irin wannan ne malamai suka yi saɓani akan to waɗannan ranakun da babu jinin, yakunu tuhuran, hal yakunu tuhuran, waɗannan ranakun ranar tsarki ne, za ta yi wanka ta ci gaba da sallah, aw yansahibu alaihi ahkamul haidi, ko za a sa waɗannan ranakun hukuncin haila, ba za ta yi wanka ba, ba za ta yi sallah ba. Kun gane wannan? Mala ya ce fa mazhabu Shafi'i fi asahi qawlaihi, a cikin mazhabar Imamu Shafi'i, cikin ɗayan maganganunsa wadda take ita ce mafi inganci, annahu yanhasibu alaihi ahkamul haidi, waɗannan ranakun da babu jinin, to su ma ranakun haila ne, ba sai ta yi wanka ba, ba za ta yi sallah ba, dan ya ɗaga kwana ɗaya biyun ba ruwanta. Fa yakunu haidan, duk za ta ɗauke su kwanakinta ne na haila, sai adadin kwanakin sun cika, jinin ya ɗauke gaba ɗaya, shikenan sai ta yi wanka. Wa huwa ikhtiyaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah wa sahib al-Fa'iq. Wannan shine zamun Shaykh Musulunci Ibn Taymiyyah da mai littafin Al-Fa'iq. Wa mazhabu Abi Hanifa, kuma ita ce mazhaban Abu Hanifa. Wa zalika, su kuma sun yi wannan hukuncin ne saboda li'anna al-qassata al-bayda, wannan farin ruwa da yake zuwa a ƙarshen haila, la tura fihi, ba a ganin shi, alamar haila ba ta ɗauke ba ke, domin haila ta zo ƙarshe ai ana ganin wannan farin ruwan. Shi ko wannan tazarar Suka ce farin ruwa bai zo ba, don haka bata gama hailar ba ke. Wali annahu law ju'ila tuhuran, kuma da an yadda cewa wannan yankewar tsarki ce, to lakana ma qablahu haida, to da ko duk abin da ya biyo baya wata haila ce sabuwa, wanda ya zo kafin wannan ya zama haila, wa ma ba'dahu haida, wanda kuma ya zo daga baya haila ce sabuwa. Wala qailun bihi, malai ce kuma babu wanda ya faɗi wannan magana ya yarda da ita. Wa illa, in ko an yarda cewa haka ne, to lan qatatil iddatu bil qur'i bi khamsati ayyamin, kenan da mata za ta iya gama idda cikin kwana 5. Wa li'annahu law ila tuhran, domin da an yadda tsarki ne, la hasala bihi kharajun wa mushaqqa, kuma da an samu wato kuntatawa da tsanani, bil iktisali, da yawan wanka, wa gairihi, da waninsa, kulle yawmaini, duk bayan kwana 2 sai ta yi wanka. Domin aka ce haka, to yau jini ya zo, gobe ba ta yi ba, an ce ta yi tsarki. Misali yau Asabar ko, sai ta yi jini, gobe Lahadi ba ta yi ba, ta yi wanka. Ranar Litinin jini ya dawo, ranar Talata jini bai zo ba, ta yi wanka, ranar Laraba jini ya zo, to in ta yi tsarki shi kenan kwana 5 ta gama idda. Kagan aka ce tsarki ne, to kaga kenan mace za ta iya gama idda cikin kwana 5 kenan. Sai malam ya ce wal haraju muntaffin fi ghairi hazihi shari'a walillahi alhamd. Yace godiya ta tabbata ga Allah, shi kuntatawa korarren abu ne a cikin wannan shari'a. Wal mashhuru min mazhabil Hanabila, abin da ya shahara a cikin mazhabar Hanabila, anna dama haidun wan niqa uhur. Shi kuma abin da ya shahara a cikin mazhabar Hanabila, su cewa suka yi radda aka ga jini haila ne, radda babu jinin tsarki ne, illa an yatajawaza majmu'uhuma akthar al-haid, sai fa in waɗannan kwanakin da ake ya wuce adadin yawan kwanakin haila a wurinsu, domin su sun ce kwanakin haila yana da ƙarshe ga yawan shi, yana da adadi ga yawansa. To idan ya wuce kwanakin haila, fa yakunu damul mutajawiz, to wancan jinin da ya ƙaru a saman kwanakin da suka ƙayyade istihara, sai zama shi ne istihara. Wa qala fil Mughni, Ibn Qudama ya faɗi a cikin littafin al-Mughni yake cewa yatawajjahu anna inqita'a ad-dama, anna inqita'a ad-dami mata naqasa anil yawmi falaysa bi tuhur. Shi jini in dai ya yankewa jini ƙasa da yini guda, ƙasa da rana guda, awa 24, to ba tsarki ba ne. Bina'an ala ruwayat allati hakainaha fin nifas, gini akan ruwayar da muka ruwaito a cikin nifasi, jinin biki, annaha la taltafitu lima duna al-yawm wa huwa sahih. Mace in tana jini sai jini ya ɗauke mata ƙasa da kwana guda, awa 24, wannan yankewar kata damu da shi. Mala ya ce huwa sahih, wannan magana ita ce mafi inganci insha Allah. Li'anna dama yajri marratan wa yanqati ukhra, domin ai dama ɗabi'ar jini ya zo ya ɗauke, ya zo ya ɗauke, ba haka yake kamar an buɗe ruwan famfo ba ko ya ta zuba, a'a, akwai sadda zai zo, akwai sadda zai ɗauke. Wa fi ijabil ghusli ala man tatahara sa'atan ba'da sa'atin kharaju yuntafa. Malam ya ce game da tilasta ma wadda jini yake ɗauke mata lokaci bayan lokaci, to akwai ƙuntatawa wanda korarren abu ne a cikin wannan shari'ar. Da ƙaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah cewa wa ma ja'ala alaikum fid dini min kharaj, Allah bai sa muku kunci a cikin wannan addinin ba.
Kamar yadda zo cikin Suratul Hajj aya ta 78. Qala ta'ala, ai qala, sai ya ce, fa'ala hadha, to akan wannan, la yakunu inqita'ud dami aqalla min yawmin tuhra, duk yankewar jinin da yake ƙasa da kwana guda ba zai zama tsarki ba, illa an tara ma yadullu alaihi, sai fa in jinin ya ɗauke kuma ta ga wani dalili da ke nuna yankewar jinin gaba ɗaya, mislu an yakuna inqita'uhu fi akhir adatiha. Misali, ta ga jinin ya ɗauke lokacin da ta saba, a ce ta saba kwana 7, yau ta cika kwana 7 sai ta ga jini ya ɗauke. To kaga dama ta san lokacin ɗaukewar yayi, wannan alama ce da za ta nuna mata dama lokacin ɗaukewa yayi, za ta je ta yi wanka irin wannan. Aw taral qassatal bayda, ko kuma ta ga wannan farin ruwan da ke zuwa a ƙarshen haila, wannan shi ma dalili ne da ke nuna haila ta ɗauke. Fa yakunu qawlu sahibil Mughni hadha wasdan bainal qawlayn, sai ya zama maganan Ibnu Qudama mai littafin Al-Mughni, wannan magana ta zama tsakiyar waɗannan maganganu biyu. Wallahu a'lamu bis-sawab, Allah shi ya san abin da ya fi zama daidai. Abin da ake nufi a nan jama'a, matar da yau jini gobe tsarki, yau jini gobe tsarki, malamai sun yi saɓani. Wasu suka ce ranar da take ganin jini ranar haila ce, radda jinin ya ɗauke ranar tsarki ne. In aka ɗauki wannan akwai ruɗani ciki, domin mace za ta iya zama ita cikin kwana 5, kaga kuma wannan ai ba za a yarda ba ko? To na farko ke. Wasu kuma sai suka ce a'a, radda ta ga haila da radda ta ga tsarki duk kwanakin hailata ne kawai, ba sai ta buga lissafi ba. To ita ko magana ta uku wanda Ibnu Qudama ya kawo, shi kuma sai ya ce a'a, a dai lura, shi dama jini ai ba zuwa yake haka nan ko da yaushe ba. Da haka duk sanda mace tana haila ta ga jini ya ɗauke mata ƙasa da awa 24, to kar ta damu da wannan ɗaukewar, domin dama jini ba zuwa yake tara tata ba, sai fa in ta ga wata alama, ma'ana jinin ya ɗauke a lokacin da dama lokacin ɗaukewar shi ya zo, ta gama kwanakin da ta saba, ko kuma ta ga wannan farin ruwa ya zo a ƙarshe. Amma in ba haka ba, dan ɗaukewar jini awa 2, awa 3, awa 5, awa 10, awa 20, awa 24, sannan ya dawo ya ci gaba, duk ba ruwanta. Malam ya ce to wannan maganar ita tafi zama tsaka tsakin waɗancan maganganu guda biyu. Wallahu a'lamu bis-sawab. Sai an-naw'ul khamis, nau'i na biyar, jifafun fid dami bihaythu tara al-unsa mujarrada rutuba, fa hadha in kana fi athna'i al-hayd aw muttasilan bihi qabla ad-duhri fa hadha hayd. Wato akwai sadda mace take samun wata matsala, kawai sai ta ga lema a gabanta, ba kuma jiƙewa ne na sha'awa ba, a wasu ruwa suke zo mata kawai su jiƙe mata gaba, ba kuma na sha'awa ba ne. To irin wannan in ya zama lokacin da take haila ne, ko kuma gwame da hailan kamar yadda muka yi bayanin sufra, to hukuncin sa hukuncin haila. Wa in kana ba'da tuhuri, in kuma bayan ta yi tsarki ne tana zaune ba lokacin haila ba ta ganshi, falaysa bi haidin, bai da hukuncin haila. Li'anna ghayata halihi, domin maƙura halin da za a ba wannan lemar da take gani, an yalhaqa bis sufrati wal qudrati, a gwama shi da hukuncin sufura ko kudura, wa hadha hukmuhu, wannan shine hukuncin su. Allah ya taimake mu. Wannan shine ƙarshen abin da malam ya kawo a wannan babi na at-tawari'u alal haid. Sai al-faslur rabi, fasali na biyar, fi ahkamil haidi, game da hukunce-hukuncen haila. Domin ai haila tana da hukunce-hukunce, cewa mai haila tana da hukunci kaza, tana da hukunci kaza, tana da hukunci kaza. Akwai hukunce-hukunce da yawa game da haila.
A cikin wannan littafin malam na kawo sama da 50. Saboda haka akwai hukunce-hukunce da yawa a cikin haila. Haila tana da abubuwa da yawa. Kun ga gado yana da alaƙa da haila. Haila tana da alaƙa da gado, tana da alaƙa da sallah, azumi, abubuwa da yawa, aikin hajji, duk haila na da alaƙa da su. Ai haila na da alaƙa da abubuwa daban-daban. To shine malam ya kawo aji na huɗu fi ahkamil haidi, game da hukunce-hukuncen haila ko cikin hukunce-hukuncen haila. Lil haidi ahkamun kathira, haila tana da hukunce-hukunce da yawa. Tazidu anil 20, sun fi 20. Nazkuru minha ma narahu kathira haja, za mu ambaci abin da muka ga an fi buƙatuwa zuwa gare shi. Fa min zalika, daga cikin wannan, al'awwal as-salatu, yin sallah. Fa yahrimu ala al-ha'id as-salatu farduha wa nafluha wa la tasihhu minha. Haramun ne ga mace mai haila ta yi sallah ta farilla ko ta nafila, kuma ko ta yi sallah ma bata inganta ba, ba a so, ba lada. Maimakon lada ma zunubi za su samu idan mai haila ta yi sallah. Wa kadhalika la tajibu alaiha salatu, kuma ba a wajabta mata yin sallah ba, illa an tudrika min waqtiha miqdara raka'atin kamila, sai fa in ta riski lokacin sallah gwargwadon raka'a ɗaya, fa tajibu alaiha as-salatu hina izin, to a nan ne sallah take wajaba a kanta, sawa'un adrakat zalika min awwalil waqti aw min akhiril waqti, kuma ta riski hakan a ainihin farkon lokaci ne ko a ƙarshen lokaci. Misalu zalika min awwalihi, misalin wannan a farkon shi. Imra'atun, an samu ruwa. Misalin wannan, imra'atun, mace ce, hadat ba'da ghurubi shamsi bi miqdari raka'a. Mace ce sai haila ta zo mata, shikenan bashi. Mace ce haila ta zo mata, mace ce haila ta zo mata ba da gurubi shamsi, bayan faduwar rana, bi miqdari raka'a, da gurgurdan raka'a ɗaya. Fa yajibu alaiha idza tahurat qada'u salatil maghribi, to wajibi ne akan ta za ta raba sallar magriba, li'annaha adrakat min waqtiha qadra raka'atin qabla an tahida, domin ta riski gwargwadon raka'a kafin haila ta zo mata. Wa misali zalika min akhirih, misalin wannan a ƙarshe, imra'atun, mace ce, ɗahurat min alhaidi, sai haila ta ɗauke mata, qabla tulu'i shamsi, kafin fitowar rana, sai haila ta ɗauke mata, bi miqdari raka'a, da kwatankwacin raka'a guda. Fa yajibu alaiha idza dahurat qada'u salatil fajr, to wajibi ne akan ta za ta rama wannan sallah ta asuba, li'annaha adrakat min waqtiha juz'an yattasi'u li raka'a, domin ta samu wani yankin da zai iya bata yin raka'a ɗaya. Amma idza adrakat al-ha'idu min al-waqti juz'an la yattasi'u li raka'atin kamila, amma idan mace ta riski wani yankin da bai isatta yin raka'a cikakka, mithla an tahida fil misal al-awwal, kamar haila ta zo mata a misalin farko, ba'da al-ghurubi, bayan faduwar rana, bi lahza, da yan daƙiƙa waɗanda ba su ishe ta yin raka'a ɗaya ba, aw tatuhuru fil misal ath-thani qabla tulu'i shamsi bi lahza, ko jini ya ɗauke mata a misali na biyu kafin fitowar rana da 'yan daƙiƙoƙin da ba za ta iya raka'a ɗaya ba, fa inna salata la tajibu alaiha, nan sallah ba ta zama wajibi a kanta ba, li qaulin nabi sallallahu alaihi wasallama, domin faɗin manzon Allah cewa man adraka raka'atan min salati, wanda ya riski raka'a ɗaya a sallah, faqad adraka salata, haƙiƙa ya riski sallah, muttafaqun alaihi. Fa inna mafhumahu, lallai abun fahimtar sa'anan, anna man adraka aqalla min raka'atin, duk wanda ya riski ƙasa da raka'a, lam yakun midrakan lis-salah, bai riski wannan sallan ba. Wa iza adrakat min waqti salatil asr, Tajibu alaiha salatu. To kafin nan, wannan gabar da malam ya yi magana, abin da yake nufi, na tsaran kun gane. Misali, mace ce kawai lokacin sallah ya shiga, kafin ta sallaci sallar sai jinin haila ya zo mata. Misali, mata ba a wajabta musu zuwa jam'i masallaci ba. Tana zaune cikin gida, ƙarfe 1 lokacin azahar ya yi, tana nufin sai 1:30 za ta tashi ta sallah ko 1:15, kawai sai haila ta zo kafin lokacin. Malam ya ce tun da ta riski lokacin wannan sallah, to wajibi ne a kanta sai ta yi wannan sallah. Kaga idan ta gama haila za ta rama ke. Haka nan idan jini ya ɗauke mata a ƙarshen lokaci, kamar misali tana haila sai jini ya ɗauke mata kafin faɗuwar rana, amma sai ya zan za ta iya taimama ta yi raka'a ɗaya kafin rana ta faɗi, sauran raka'a uku bayan faɗuwar rana, to a nan la'asar ta wajaba a kanta. To ita maganar nan ta biyu babu jayayya, domin nassi ne na hadisi. Manzo Allah ya ce man adraka raka'atan qabla an taghruba shamsu faqad adraka al-asr. Wanda duk ya riski raka'a ɗaya kafin rana ta faɗi, hakika ya riski sallar la'asar. Wa man adraka raka'atan qabla an taghruba shamsu faqad adraka subha. Wanda duk ya riski raka'a ɗaya kafin rana ta fito, hakika ya samu sallar asuba. To inda ake da jayayya shine wadda lokacin sallah ya shiga, bata fara sallar ba sai haila ta zo, to daga baya za ta rama sallah? Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ba za ta rama ba. Domin me? Ta'akharat ta'khirun ja'is, ai ta yi jinkiri kuma jinkiri wanda yake halastacce, amma kafin ta yi sai haila ta zo mata ba zato ba tsammani, ya ce ba za ta rama wannan sallah. Akwai bambanci a nan da mai bacci ko mai mantuwa da ita, domin ita jinkiri ne halastacce ta yi, don haka ba za ta rama wannan sallah ba. Amma in a ƙarshen lokaci ne, to dole za ta tashi ta yi sallah a lokacinta. Ya rage saura raka'a ɗaya za ta iya samun kafin rana ta faɗi, to sai ta yi sallar la'asar. Ya rage saura za ta iya samun raka'a biyar, to za mu zo mu ji a gaba, shine malam zai faɗi. Sai malam ya ce wa idza adrakat raka'atan min waqti salatil asr, amma idan ya zan ta riski lokacin yin raka'a guda kafin wato na lokacin sallar la'asar, fa hal tajibu alaiha salatu zuhri ma'al asri? To nan sai ta yi azahar da la'asar a gwabe. Aw adrakat raka'atan min waqti salatil isha'i, ko kuma ta riski raka'a ɗaya wajen lokacin sallar isha'i al-akhira, fa hal tajibu alaiha salatul maghribi ma'al isha? To nan ma wajibi ne sai ta hada sallar magriba da isha'i. Malai ce fi hadha khilafun bainal ulama, nan akwai saɓani tsakanin malamai. Abinda yake nufi, mace ce jinin haila ya ɗauke mata kafin rana ta faɗi, amma ko da jinin haila ya ɗauke sura minti 3 ko saura minti 5 rana ta faɗi, minti 5 ɗin nan ya ishe ta ta yi taimama, ta yi kabbara, da yanzu ba magana wanka, lokaci ya ƙure, amma ishe ta ta yi taimama, ta yi iƙama, ta yi kabbara kai, ta yi karatun Fatiha har ta ƙulla raka'a ɗaya. Cikin minti 5 tana iya yin wannan. To idan ta samu wannan dama, to dole ne har la'asar sai ta yi a lokacin, domin kun san da sallar azhar da la'asar lokacin su guda a halin uzuri, sallar magariba da isha'i lokacin su guda a halin uzuri. Ke sa kaga matafiyi zai hada magariba da isha, zai hada azhar da la'asar. Lokacin ruwa ma ana hada magariba da isha. Akwai saɓani akan azhar da la'asar. An gane wannan da kyau ko? Sannan in dai uzuri ne a halin, shi yasa lokutan salloli guda biyar ne.
Halin da babu uzuri. Amma a halin uzuri lokutan sallah uku ne: magariba da isha'i lokacin su guda, azhar da la'asar lokacin su guda, asuba ita ce ita kaɗai. To yanzu tun da za ta iya ƙulla raka'a ɗaya kafin rana ta faɗi, to dole sai ta yi azhar da la'asar kenan. Domin inda za ta riski raka'a biyar kafin rana ta faɗi, to yanzu misali rana za ta faɗi, jini ya ɗauke mata, saura minti 15 rana ta faɗi, sai ta gano za ta iya yin taimama ta sallaci azahar raka'a huɗu, sannan ta ƙulla la'asar tana raka'a ɗaya rana za ta faɗi. To idan wannan ne, to yanzu dole ta yi azahar da la'asar, wannan babu makawa, domin ta riski lokacinsu. To amma yanzu na ana magana gaba ɗaya lokacin ya ƙure, raka'a ɗaya kawai za ta samu, to azahar za ta yi koko haɗa la'asar? Shine tambayar da malam yi. An gane wannan da kyau? Sai ce to irin wannan akwai saɓani ga malamai. Wasawabu, magana ta daidai, annahu la yajibu alaiha illa ma adrakat waqtahu. Ba a wajabta mata yin wata sallah ba sai wadda ta riski lokacinta. Don haka in dai lokacin ba zai ishe ta ta yi raka'a biyar ba, ko da lokacin raka'a ɗaya za ta iya yi, ko raka'a biyu, ko raka'a uku, ko raka'a huɗu kaɗai za ta iya yi, to yanzu la'asar ɗaya ta haukanta, ai shi ɗaya za ta yi. Amma in za ta iya riskar raka'a biyar, to har azahar ta haukanta, sai ta fara yin azahar raka'a huɗu, sannan ta sallame ta ƙulla raka'a ɗaya a cikin la'asar, ko da rana ta faɗi daga baya ba komi. Man adraka raka'atan qabla an tagruba shamsu faqad adraka al-asr. An gane wannan da kyau? Allah ya taimake mu. Sai malam ya ce wasawabu annahu la yajibu alaiha illa ma adrakat waqtahu. Magana mafi daidai shine babu abin da ya wajabta a kanta na yin sallah sai sallah da ta riski lokacinta. Wa hiya salatul asr, ita ce sallar la'asar, wal isha'il akhira faqat, da kuma sallar isha'i ta ƙarshe kaɗai. Bi qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin manzo mai tsira da aminci, man adraka raka'atan min al-asri, duk wanda ya riski raka'a ɗaya daga sallar la'asar, min qabli an tagruba shamsu, kafin rana ta faɗi, faqad adraka al-asr, haƙiƙa ya riski sallar la'asar. Muttafaqun alaihi. Wa lam yaqul an-nabi sallallahu alaihi wasallama faqad adraka az-zuhra wal asr. Kun ga manzo Allah bai ce ta riski azhar da al'asr ba. Wa lam yazkur wujub adh-dhuhri alaihi, ay wa lam yazkur wujub az-zuhri alaihi, kuma bai ambaci wajabcin azhar ba. Wal aslu bara'atu zimma, asali shine kuɓutar da kai kawai. Wa hadha mazhabu Abi Hanifa wa Malik, hakahu anhuma fi Sharh al-Muhazzab. Wannan shine mazhaba Abu Hanifa da Malik, ya kaito shi daga wannan a cikin Sharh al-Muhazzab, ya kaito shi daga gare su. Amma zikir wa takbir, amma yin zikirora, mai haila za ta iya yin zikiri, za ta iya yin kabbara, za ta iya yin tasbihi, hamdala, za ta iya yin bismillah in za ta ci abinci, za ta iya karanta littattafan hadisi ko na fiqh, za ta iya addu'o'i, in an yi addu'a za ta iya cewa amin, za a iya karanta Ƙur'ani tana zaune tana saurare bayan tana haila. Shine malam ya tambaya, ya ce wa amma zikiru, amma yin zikiri ga mace mai haila, wa takbir, ko yin kabbara ta ce Allahu akbar, wa tasbihu, ko yin tasbihi ta ce subhanallah, wa tahmid, ko yin hamdala ta ce alhamdulillah, wa tasmiyatu, ko yin basmala ta ce bismillah, alal akali, lokacin da za ta ci abinci, wa gairihi, ko waninsa, ko shan abin sha ko makamancin wannan, wa qira'atul hadisi, ko ta ɗauki littafin hadisi ta karanta, wal fiqh, ko ta karanta littafin fiqh, wa du'a, ko ta yi addu'a, wa ta'minu, ko a yi addu'a, wa ta'minu alaihi, ko a yi addu'a ta ce amin, wastima'ul qur'ani, ko kuma ta karanta alqur'ani, fala yahrimu alaiha shay'un min zalika, duk waɗannan babu abin da yake haram a wurinta.
Mai haila tana da dama ta yi zikiri, tana da dama ta ce Allahu Akbar, tana da dama ta ce subhanallah ko alhamdulillah ko bismillahi in za ta ci abinci ko za ta sha abin sha ko wani abu daban. Tana da dama ta karanta hadisi, tana da dama ta karanta littattafan fiqhu, tana da dama ta yi addu'a, tana da damar an yi addu'a ta ce amin, tana da damar ta zauna ana karatun Alƙur'ani tana ji. Waɗannan duka babu wani laifi akan haka. Wa qad thabata fi sahihaini, hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim wa ghairihima da wasunsu, anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana yattaki'u fi hijri Aisha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kishin gida a cikin ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda, wa hiya haidun, tana haila, fa yaqra'u alqur'ana, sai zo yana karanta alqur'ani, kuma ga ta tana haila, babu komi. Wa fi sahihaini, kuma ya zo cikin Bukhari da Muslim aidan, an Ummi Atiya radiyallahu anha, an karɓo daga Ummu Atiya, Allah ya ƙara mata yadda, annaha sami'at an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama yaqul, cewa ta ji manzo mai tsira da aminci yana cewa: litakhruj al-awatiqu wa dhawatul khuduri wal huyyadu, yani ila salati al-eidaini, wal yashhadna al-khaira wa da'awat al-muslimina, wa ya'tazil al-huyyad al-musalla. Manzo Allah ya ce takhruj al-awatiq, ƙwailoli su fita. Kun san ƙwaila ko? Ainihin Hausawa ne, ƙwaila 'yan budurwa sabon tashi, wadda dai ga ta nan 'yan shekarunta 'yan kaɗan, yanzu ta fara ɗan ƙirgar dangi ake cewa, 'yan nonanta zai ɗan fara tsurowa, 'yan ƙwaila kenan, budurwa amma wadda ba ta riƙe ba sosai, ƙwailaye kenan. Wadawatul khuduri, da 'yan mata jigajigai waɗanda sun daɗe ba aure. Domin abin da yasa ake ce musu zawatul khudur, khudur a ƙasar Larabawa suna da wata ɗabi'a: in mace ta manyanta ta wuce ƙwaila, budurwa ce, ta girma, ta cika, ta isa aure, ba a yi auren ba, to a gidansu ma ba sakinta ake tana yawo ko ina ba. Ana yi mata wani ɗan wuri sai a keɓe ta, sai a ɗan sa kamar zana haka ko danni ko wani ƙyalle, sai a kewaye inda take, babu mai hangenta ko a cikin gidan. Shi ne hudur ɗin. To su ne ake ce mazawatul hudur, saboda a wurin ake sa su, manyan 'yan mata ke. To irin waɗannan da ƙananan 'yan mata ƙwailaye da manyan 'yan mata irin waɗannan, walhuyya da har da masu haila, manzo Allah ya ce su fita su je masallaci ranar Idi, yani ila salatul idai ne, su je sallar Idi na sallar azumi da sallar layya. Wal yashhadna alkhaira, su halacci wannan alkhairi, wa da'awatal muslimina, da kuma ainihin wato addu'ar musulmai. Wa ya'tazil al-hiyyar al-musalla, amma mata masu haila in suka je kar su zauna cikin masallacin idin, sai su koma gefe guda, sai a yi ƙungiyar masu haila, sai su koma can gefe ba cikin masallacin ba, sai su tawaga su su zauna. Dole ta zo da haila, tana haila, sai ta kalli irin waɗannan, sai ta je cikinsu ta zauna, su ga taron musulmi, su ga alkhairin da za a yi a wannan rana, ranar sallah, su je. Kudi ba har mai haila da ba za ta yi sallah ba, ba za ta shiga masallaci ba, amma an ce ta je ranar. Amma mata da yawa ba sa zuwa idi, amma sun iya girki, sun iya gyaran nama, sun iya abincin sallah, amma ba su zuwa masallacin, ba su zuwa sallah. Fa amma qira'atul ha'id al-Qur'an al-Karim bi nafsiha, amma mace ta karanta Alqur'ani fa da kanta, fa in kana nazran bil aini aw ta'ammulan bil qalbi bidun nitqin bil lisani fala ba'sa bi zalika. Idan mace za ta karanta Alqur'ani ne a zuci, tana kallon ƙur'ani da idanta, ba ta taɓa shi ba, ko kuma dama ta haddace shi a kanta tana karantawa, Kuma ba tare da ta hurta da harshenta ana ji ba. To wannan babu wata damuwa, an yadda mai haila ta karanta Alƙur'ani da wannan sigar, ta karanta a zuci ba a ji sautin ba, kuma ba ta taɓa ƙur'anin ba, tana an buɗe ƙur'anin ne tana kallo tana karantawa ba ta taɓa ba, ko kuma ta haddace shi da kanta tana karantawa kuma a zuci ba a jin muryarta. Mithla an yuda al-mushaf, kamar a buɗe mata alƙur'ani, awil lauh ko allo, fatanzura ila al-ayati, sai ta kalli ayoyin, wa taqra'aha bi qalbiha, ta karanta a zuci. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya faɗi fi Sharh al-Muhazzab, a cikin Sharh al-Muhazzab, cewa ja'izun bila khilaf, wannan halal ne ba tare da saɓanin malamai ba, kowa ya fi in mai haila ta yi wannan babu matsala. Wa amma in kana qira'atuha nutqan bil lisani, amma idan za ta karanta alqur'anin ne da harshen ta a ji muryarta, fa jumhurul ulama'i ala annahu mamnu'un ghairu jaiz. Jumhurin malamai sun hana ta, kuma sun ce bai halarta mai haila ta karanta alqur'ani a ji muryarta ba. Sai dai qala al-Bukhari wa Ibn Jarir at-Tabari wa Ibn al-Munzir huwa jaiz. Amma Imam al-Bukhari da Ibn Jarir at-Tabari da Ibn al-Munzir suka ce halal ne mai haila ta karanta alqur'ani a bayyana kowa na ji. Wa hukiya an Malik wa an Shafi'i fil qawl al-qadim. Amma Malik, Imamu Malik da Imamu Shafi'i an yi kaito daga gare su akan magana ta farko da ta gabata cewa kar ta karanta a bayyane. Haka wa anhuma fi Fathil Bari, Ibn Hajar ya kaito daga gare su a cikin Fathul Bari. Wa zakara al-Bukhari ta'aliqan an Ibrahim an-Nakhai la ba'sa. Al-Imam al-Bukhari ya ambata taliki daga Ibrahim an-Nakhai cewa babu laifi an taqra al-aya, ka karanta aya. Wa qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah fil Fatawa Majmu'at Ibn Qasim, Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah shi ko ya faɗi a cikin Majmu'at Ibn Qasim cewa laysa fi man'iha min al-Qur'ani sunna asla, ba sunna ba ne hana mace mai haila ta karanta alqur'ani. Wannan ba daga Annabi aka samo ba, cewa mai haila ba ta karanta alqur'ani ba magana Allah bace, ba ta manzon Allah ba aslan. Fa inna qawlahu, maganar da aka samu cewa la taqra'ul ha'idu wala junubu shay'an min alquran, ana kawo wannan hadisin a ce ga hadisi na manzon Allah ya ce la taqra'ul ha'idu wala junubu shay'an min alqur'ani, da mai haila da mai janaba kasa karanta komai na alqur'ani. Hadisun da'ifun, mala ya ce hadisi ne mai rauni, bittifaqi ahli al-ma'rifati bi hadisi, bisa ga haɗuwar dukkan masana ilimin hadisin manzon Allah, dukkan su sun haɗa kan wannan hadisin ba ingantacce ba ne. وقد كان النساء يحضن في عهد النبي صلى الله عليه وآله وسلم, kuma mata sun kasance zamanin manzon Allah, matan sahabbai suna haila, da matan Annabi da matan sahabbai suna haila. Falau kanat alqira'atu muharramatun alaihinna kas-salati, da karanta alqur'ani haramun ne ga mata kamar sallah, lakana hadha mimma bayyanahu annabi sallallahu alaihi wasallam li ummatihi. Da wannan ya zama abu ne da manzon Allah zai hana, zai bayyana ma al'umma, sai ya ce in mata an kuna haila kar ku karanta Qur'ani, ko manzon Allah bai kan faɗin wannan ba. Wa ta'lamuhu ummahatul mu'minina, kuma da matan Annabi sun san wannan karatun da sun karantar da al'ummar duniya. Wa kana zalika mimma yanqulunahu fin nas, wannan kawai labari ne ake cirowa daga mutane, wane ya jiga wane, wane ya jiga wane, wai mai haila ba ta karanta alqur'ani. Mai haila tana karanta alqur'ani bakaratu nasi, ba saban Allah ta yi ba. Falamma lam yanqul ahadun an annabi sallallahu alaihi wasallama fi dhalika nahyan, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce tunda ba a samu wannan hanin daga manzon Allah ba, lam yajuz an tuj'ala haraman, bai halasta a ce karatu, bai halasta a ce haramun ne mai haila ta karanta Qur'ani.
Mal ilmi annahu lam yanha an zalika, tare da an san cewa manzon Allah bai hana su karanta Qur'ani ba. Wa idza lam yanha anhu, idan manzon Allah bai hana mata karanta Alqur'ani ba, ma'a kasratil huyyad fi zamanihi, tare da yadda mata da yawa aka samu mata da yawa suna haila a zamanin shi. Ulima annahu laysa bi Muharram. Wannan ya sa an san cewa kenan karatun mata in suka karanta karatun mata masu haila ba haramun ba ne. To sai nan sai Usaimin ya yi nashi magana, sai ce wallazi yanbaghi, sai yana nuna maimakon mutane su ce karatun mace haramun ne mai haila, karatun Qur'anin ta haramun ne, sai ce kamata yayi wallazi yanbaghi ba'da na arafna niza'a ahli ilmi, abinda ya kamata mu faɗa bayan mun ji saɓanin malaman ilimi, an yi ƙala a ce al'aula lil ha'idi, mafi dacewa ga mai haila, Allah ta ƙara alƙur'ana nutuqan bil lisani illa inda alhajati li zalika. A ce mai haila kar ta karanta alƙur'ani sai in akwai wata kar ta karanta alƙur'ani a bayyane sai in akwai wata buƙata, mithla an takuna mu'allamatan, kamar ta zama malama ce, fata taju ila talqinil muta'allimat, sai ta so tana so ta karanta ma ɗalibanta, to ta karanta kawai ba komi. Aw fi halati al-ikhtibar fa tahtaju al-muta'allimatu ila qira'ati al-qur'ani liikhtibariha aw nahwi zalika, ko kuma ta zo tana karantar da su ilimi, to sai ta zo za ta kafa hujja da wata aya ta alqur'ani, babu laifi ta karanto. An gane wannan? To game da wannan matsala jama'a, ina so in mana ƙarin bayani. Ina so mu sani matsalar guda uku ce. Matsala ta farko, mace ta karanta alƙur'ani a zuciyarta kuma ba tare da ta taɓa ƙur'ani ba. Wannan duka malamai sun haɗa kan ba laifi. Mai haila ta karanta alƙur'ani a zuci ba wanda ya ji karatun ko ba tare da ta taɓa ƙur'ani, wannan babu saɓani. Matsala ta biyu shine mace ta karanta alƙur'ani a bayyane. Matsala ta uku ita ce taɓa ƙur'anin ma kanshi. Mai haila za ta iya taɓa ƙur'ani? To a nan matsala ta farko, mace mai haila ta karanta alƙur'ani a zuci ba tare da ta taɓa ƙur'anin ba, mun ji babu saɓani, halal. Shi yasa mata masu haila ko a zucin ba sa karanta ƙur'ani. To shi wannan babu ma saɓani, shedan ne kawai yake amfani da ku yana ƙara nisan ku da ƙur'ani. Matsala ta biyu shine mace ta karanta, mai haila ta karanta alƙur'ani a bayyane. Mace mai haila ta karanta alƙur'ani a bayyane, shi ma nan ba mu zo taɓawan ba. Ta karanta alƙur'ani a bayyane, nan malamai sun kasu kashi uku. Wasu suka ce haramun ne kai tsaye, wasu kuma suka ce halal ne kai tsaye, wasu kuma suka ce a'a, a dai tsaya tsakiya, in akwai buƙata ta karanta, in babu ta bashi. Kun ga magana ta zama uku ko? To wace magana ce mafi daidai? Magana mafi daidai shine halasci kai tsaye. Ya halatta mai haila ta ɗauki alƙur'ani, ya halatta mai haila ta karanta alƙur'ani a bayyane tun daga bakar hannasi in tana iyawa ta sauke ƙur'ani, ba inda Allah ya hana ta, ba inda manzon Allah ya hana ta, ba aya ba hadisi ingantacce. An gane wannan da kyau ko? Domin babu wani dalili daga sunna ingantacciya ƙarara da ta ce mai haila ka ta karanta alƙur'ani. Wannan ita ce maganar Imam al-Bukhari da Ibn Jarir al-Tabari da Ibn al-Munzir da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, duka sun kawo wannan. Haka nan Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani yake cewa fa amma ya ce fa amamana hadisu Aisha radiyallahu anha, gaban mu akwai hadisin na Aisha, haisu amara annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa adana an tasna'a kulla shay'in yasna'uhu al-hajj illa annaha la tusalli wa la taqum.
Hadisin na Aisha da ta yi haila tana aikin hajji, ya ce Sheikh Albani yake cewa manzon Allah ya ba ta umarni da ta aikata dukkan abin da alhaji ke aikatawa, sai dai ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi tawafi ba. Wala shakka anna hadha alhadis, ya ce babu shakka wannan hadisi fi izinin mubashir lil mar'a alha'id, hadisi ne da yake ba da umarni kai tsaye ga mace mai haila an takara alqur'ani, cewa ta je ta karanta qur'ani, in ji Sheikh Albani, Nasiruddin Albani. Yace fala yajuzu an namna an-nisaa min qira'ati alqur'ani bi hujjati annaha ha'idun. Yace baya halasta mu hana mata karatun alqur'ani da hujjar cewa wai suna haila. Malamai sun yi maganganu da yawa. A je a diba Fatawa wa Tanbihat wa Nasa'ih na samahatu Sheikh Abdulaziz bin Baz a shafi na 264 zuwa shafi na 266 da kuma shafi na 296, ɗaba'atu Darar Salafiyya, ko a diba ainihin Risala fi Dima'i Tabi'iyya, gashi mun karanta ta, ko Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah, mujalladi na 26, ko kuma kadiba website na Sahab Salafi Network ko kuma sahab.net, za ku ga cikakken bayani akan wannan. Allah ya taimake mu. To, magana ta uku ita ce taɓa ƙur'ani. Kun ga kenan wannan maganar ta biyu mun fahimci mai haila tana da damar ta karanta Alƙur'ani, ba inda Allah ya hana ta, ba inda manzon Allah ya hana ta, ko a bayyane ko a ɓoye ta karanta Ƙur'ani. Da haka duk mace mai haila ta je ta karanta Ƙur'ani, ba inda Allah ya hana ta. Mun ji magana su Imam Bukhari ko? Allah ya taimake mu. To yanzu matsala ta uku shine taɓa Ƙur'ani. To mai haila za ta iya taɓa Ƙur'ani ko ba za ta taɓa ba? Shi ma malamai, Allah ya musu rahama, sun yi saɓani akan mai haila za ta iya taɓa Alƙur'ani ko ba za ta iya taɓawa ba. Daga cikin malamai akwai wanda yake cewa bai halasta mai haila ta taɓa Ƙur'ani. Me hujjar su? Sai suka ce faɗin Allah maɗaukakin sarki a cikin Suratul Waqi'a aya ta 79 cewa la yamassuhu illa al-mutahharu, babu mai shafar shi sai masu tsarki. Wali qaulin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, tare da faɗin Allah cewa la yamassu al-Qur'an illa tahir, babu mai taɓa Alƙur'ani sai mai tsarki. Wannan hadisi kuma ingantacce ne, Imam al-Albani ya inganta shi li gairihi a cikin Irwa'ul Ghalil, mujalladi na 1, shafi na 158. Wannan ita ce magana ta farko. Waɗanda suka ce mai haila ba za ta taɓa ƙur'ani ba sun kafa hujja da wannan aya la masuhu illa al-mutahharu da kuma wannan hadisi la yamassu al-qur'ana illa tahir. Kaga ita aya akwai ta cikin Qur'ani, shi kuma hadisin ingantacce ne. To sai magana ta biyu, su kuma suka ce ya halasta mace mai haila ta taɓa Alƙur'ani. Suka ce domin babu wani dalili ingantacce wanda ya wajabta tsarki wajen taɓa Alƙur'ani. Babu ma wani hadisin, babu wani dalili da ya inganta na a nemi tsarki wajen taɓa Ƙur'ani, cewa sai an yi tsarki za a taɓa shi. To yanzu na magana ta rabu biyu ko? Su waɗannan ba su kawo aya ko hadisi ba, don sun ce babu ma abin da ya hana su. Shi ko maganar musulmi ya karanta Alƙur'ani ko ya taɓa shi, wannan umumi ne. Eh, za mu zo ai za mu fayyace bayani, ba za mu kyala mutane haka nan ba. To yanzu cikin waɗanda maganganun wacce ce daidai? To ni na zaɓi cewa magana ta daidai ita ce ta biyu. Halal ne mai haila ta ɗauki Alƙur'ani hizfi 60 so 60, babu inda Allah ya hana ta, babu inda manzon Allah ya hana ta. To ta yi ka ce to ba ga aya can fa ka kawo, kuma ga hadisi kuma ka ce ingantacce ne, Albani ya inganta cikin Irwa'ul Ghalil, tabbas haka ne. To amma mu koma mu kalli dalilan.
Maganar da suka ce hujjarsu shine la yamassuhu illa al-mutahharun. To mu koma mu karanto ayar. Asalin ayar, Allah ne yake zargi da tuhuma ga kafirai da suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Qur'anin da yake karantawa shedanin aljanu ne suke ɗauko shi suna karanta mushi. Tunda in sun ce karatu yayi wani wuri, an san bai taɓa karatu ba, bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, to wannan ba za ta shiga ba. Sai suka ce shedanan aljanu ne ke zuwa su karanta musu. Sai Allah ya musu raddi, ya musu martani, ya ce innahu laqur'anun karim. Ai shi wannan abin da manzo Allah yake karantawa Qur'ani ne mai girma. Shi kuma inda ake ɗauko Qur'anin nan, fi kitabin maknun, yana cikin wani littafi ne tsararre, shine Lauhul Mahfuz. Sai aka ce la yamassuhu illa al-mutahharuna. To la yamassuhu, wannan hudin yana magana wanne ne? Aqrabu ismin ne ko? To wanne ne aqrabu ismin ana? Lauhul Mahfuz, fi kitabin maknun. Shi Alqur'ani yana cikin alkitabu al-maknun, shine Lauhul Mahfuz. To Lauhul Mahfuz ɗin nan sai Allah ya ce la yamassuhu illa al-mutahhar. Babu mai iya zuwa ya shafi ba Lauhin Mahfuz sai mala'iku masu tsarki, ba mutane ba, kuma ba Qur'ani ake nufi. Yawwa, su shaidanan aljanu ba su iya zuwa su taɓa wurin domin su najasa ce. Mala'iku masu tsarki suke iya kai ga Lauhin Mahfuz, kuma daga can ake ɗauko Qur'ani, mala'ika Jibril yana zuwa yana karantawa manzon Allah. Da haka la yamassuhu, wannan lamirin ba yana komawa ga Qur'ani ba ne, yana komawa ne ga Lauhin Mahfuz. Da haka wannan ayar bata ce ba a taɓa Qur'ani ba, ba ta ba da alaƙa da taɓa Qur'ani. An gane wannan da kyau? Wannan hujjar da haka ba za ta shiga ba. Saboda haka ba a kafa hujja da wannan ayar akan cewa wai mai hadasi ba zai taɓa Alƙur'ani ba. Wannan fassara ba ta inganta ba, domin wannan aya ba ta nuni akan haka, ba ta ma da alaƙa da taɓa Ƙur'ani. Don haka ku lura da wani abu da Allah ya ce la yamassuhu, sai ya ce illal mudahharuna. Ha'un ɗin ba wasali sama aka yi mata ba, bai ce illal mudahhiruna ba, sai aka ce illal mudahharuna. Nan ma wani karatu ne zai fito, domin abin da ake nufi a nan da aka ce la yamassu illal mudahharuna, aka yi mahawun ɗin wasali sama, ai la yamassu zalikal kitab al maknun illa al mudahharuna, wa lam yaqul illa al mudahhiruna. Sai zan bismil fa'il. Da ana nufin almutadahhirina min alhadasi, to da Allah cewa ya la yamassuhu illa almutahhiruna, sai ai maha'un ɗin wasali ƙasa. Amma tun da aka yi maha'un ɗin wasali sama, ba ana nufin masu tsarki na hadasi ba, irin na kashi, fitsari da janaba da haila, ba irin su ake nufi. Tun da Allah ya ce la yamassuhu illa al-mutahharuna, wannan yana nuni akan cewa abinda ake nufi da wannan la yamassuhu illa al-mala'ika, babu mai taba shi sai mala'iku. Wa huwa al-lawhul mahfuz, shine Lawhul Mahfuz. Wannan ita ce maganar Qatada da Ibnu Jarir da Mujahid da Abul Aliya, hatta Imamu Malik, wannan ita ce fasarar shi. Imamu Malik ita ce fassarar shi. A wata maganar aka ce abinda ake nufi as-suhuful lati bi aidil mala'ika, waɗannan takardu da suke hannun mala'iku, saboda faɗin Allah a cikin Suratu Abasa, kalla innaha tazkira faman sha'a zakara fi suhufin mukarrama marfu'atin mudahhara bi aidi safara. Suwa kenan? Mala'iku kiramin barara, mala'iku ne. Eh, ya cika. To wannan haka ya zo, kuma ita ce fatawa hatta shi Imamu Malik. Alhamdulillah, lokaci ya ƙure, wannan ƙasar ɗin shi ma ya cika.
To sai mu je ƙasar na gaba insha Allah ta'ala.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.